Samu annabi a matafiyarsa, to alhamdulillah. Kamar inda ɗazu na faɗa, nake kwatantawa, nake cewa in ka duba za ka ga a cikin Alƙur'ani mai tsarki tun daga alif fun zuwa sinun, wato tun daga farkonsa zuwa ƙarshensa, in ka duba gaba ɗaya ba wata aya guda ɗaya wacce ba ta magana akan Annabi Muhammadu, sai dai kai da ka karanta ƙur'ani in baka gane shi ba. Shi sai ake so za ka yi tafsir ka samu asbabun nuzul, dalilin saukar kowace aya, don ka gane ta, ka san matafiyarta, ka san kuma tafsirinta. Allah ka samu dace. Shi sa to shi Annabi alaihi salatu wassalam, wata rana Jibril alaihi salatu wassalam ya kawo sura wajen Annabi, ya fara saukar masa da wa shamsi wa duhaha wal qamari iza talaha wan nahari iza jallaha wal layli iza yaghshaha. Sai ya tsaya iyana. Jibrilu ko hutawa zai yi? Sai Annabi dora wasama'i wa ma banaha wal ardi wa ma tahaha wa nafsi wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man ha'izo kan fadamdama alaihim rabbuhum bi zanbihim fasawaha. Jibrilu da ikoma gun rabbil alamina, ice ya arhamar rahimina, na je ina biya wa habibuka rasulullahi karatu, da na tsaya kawai sai na ji ya ɗora ya tafiyarsa har ya je ƙarshen surar. Sai na fahimci ya san abin da na je mar da shi. Sai Allah ya ce ai dama ba sa muka ce ka je ka biya masa ba, sa muka ce ka saukar mar da wahayi, yayi shiru ka gaya mar shi kenan. Amma an ka je ka ce masa la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa iza qara'nahu fattabi'i qur'ana thumma inna alaina bayana. To wannan ayar da ga manzon Allah wannan cewa ya Rasulullah, Allah ya ce ka daina motsa harshenka, in na zo zan saukan ma da wahayi. Dama shi Alƙur'ani gaba ɗaya a ƙirjinka yake tun daga farkonsa zuwa ƙarshe. Ana da ya saukar ma da shi ne kawai don shari'a ta aiki, ba don shari'a ba sai Allah ce fito kai wa'azi mun sanar da kai ƙur'ani dama. Amma don abu abun daki daki sai Allah ya faɗa haka. Dama Larabawa suna cewa manzan Allah ɗaki ike shiga ya ƙero ƙur'ani, sai fito ce Allah ya ce. To idan ta kai Annabi yana haka, waccan magana tasu sai ta samu wajen shiga, wanda dama shi manzan Allah an haife shi da wayo da hankali da iliminsa, kowa koyon wa'annan yake, amma shi Annabi da wa'annan ya zo. To wannan ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallama Jibril tun daga nan da in zo yana ganin shi kamar malamin Annabi ne. To amma tun da ya je Annabi ya wannan, kuma Allah ya gaya masa dama mun sanar kawai kai maza kai yayi shiru ka gaya maka ya tafiya kashi kenan. Kuma dama wata kissa da na gani wata rana Jibril ya kawo haigun manzan Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum zunubakum. Izo ya sa manzan Allah, Allah ce ka gaya kowa in dai sun kasance suna son Allah to kai su bi ka, in sun bi ka Allah zai so su, in yi so su duk wani laifin zai gafarta musu. Zai juya ya tafi sai ce ya Rasulullah ka riƙe aya kuwa? Sai Annabi ya ce Jibrilu ka taɓa gayan wahayi sau biyu, ka gaya min ban riƙe ba ka maimaita? Sai ce a'a ya Rasulullah, dama dai tambayar ka ne. Zai tafi ce to ya ka Jibrilu.
Wane ne ike baka wahayi ka kanne? Sai ce a Baitul Izzi ne. Annabi ce ba Baitul Izzi na tambaye ka ba, wa ike baka kai da shi wahayi ka kan na Qur'ani? Ya Rasulullah, a Baitul Izzi ne. Ce to na ga baka gane ba, na aike ka idan ka je ka shiga Baitul Izzi ka tona, ka leƙa, ka hankata, ka yaya, ka gano mun wa ike baka wahayi ka kamun duniya. Kuma wa ɗi'ullaha wa man yudi'ir rasula, haka Qur'ani ya ce. Jibrilu ya san wannan Allahul Mahfuz. Dole in ka bi Allah sai ka bi annabi. Ƙarshe ma Allah ya ce ka ba annabi sannan ni Allah ka zo ka bi ni. Dan Allah ya nuna ma biyayya annabi ita ce komai. Jibrilu ya je karɓo wahayi sai tuna manzan Allah fa ya aike ni kuma ya ce in leƙa inda ba a leƙawa. Jibril in shiru iga in ya sauko annabi ita bai faɗa ba to ya saba annabi. Da ka saba annabi kuma kwara ka saba Allah. Dama shi Allah kullum saba masa ake, kullum saba Allah ake. Shi a tsarin Allah, amma in ka saba masa zai yadda, amma in ka saba annabi Muhammadu to za ku bata da Allah ne. Shi sa kaga duk wani karance-karance sai aka ba da ƙarfi akan a gano waye manzan Allah alayhi salatu wassalam. Jibril ije i karɓo wahayi a Baitul Izzi, itino magana annabi sai ce Allah baka ce in tona ba, amma annabi ya ce in tona, in leƙa, in hankata, in yayi, in ga wa ike ban wahayi in ka masa. Annabi ya wannan aike, Jibril ya ji. To da ijogun har zai sauko ce to tunda annabi ne ya ce in leƙa, ni kuma zan leƙa. I buɗe fuka-fukansa ina ya hayyu ya ƙayyimu, ya buɗe ƙirjinsa ya miƙar da shi nan. Kaga dai girman Jibrilu, sai da fuka-fukansa suka je ƙarshe, nan ma can suka je ƙarshe. Ikamo hijabun dama, ikamo na hagu, ya hayu ya hankace iyaye, sai ga hijabi ya yi ukun wannan hijabun da iyaye. Jibrilu kuma ce ya rabbi baka ce in buɗa in ga sirrinka ba, amma annabi ya ce in buɗa. Allah na sani a jikin Lauhil Mahfuz biyayyarsa biyayyarka ce, shi sa zan buɗa. Ya hayu ya kuma hankacewa sai ga wani hijabin. Sai ce to ko me anan yake, ko menene, in ma Allah ne anan zan gan shi. To haka ne ko hijabin ƙarshe ne ya riƙe yana ya ina hankacewa sai ga annabi Muhammadu a zaune akan kujera ta azurfa da rigar jubba a jikinsa, ya cika gun tsartsar. Sai ya saki haƙoran nan nasa masu ƙyallishi tsakanin mushiryarsa, sai wani haske irin ka dukan fuskar Jibrilu wal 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 wal. Jibrilu sai haka annabi sai ya kama wannan hijabin sai ya cilla, sai hijabin ya rufe. Jibrilu ya karɓo wahayi kuma isa ko Madina, ishigo rauda ita da annabi Muhammad a zaune. Izo ika wahayi sai ya taba annabi ce Jibrilu na aike ka. Sai ce wallahi ya Rasulullahi ni ban san haka kake ba, ashe minka ilaika ne, in karɓo agunka a can kuma kai in kama nan, ya karabu haka. Ka san annabi ruwa yake. To tun daga nan Jibrilu sai irin ganin annabi ma a wani yanayi gaba ɗaya. Da ya karɓo wahayin ya zo sai zo gun annabi ya ce ya Rasulullahi sarkin ilimi, ai kai ne ilimin. Haka yake ce da annabi kai ne ilimin gaba ɗaya. Da ya saukar da wani wahayin ma idan ya zo ya faɗa, Jibril ba gama gama ya ce ya Rasulullahi to kawai dai a gaya ma ne, ni na tafi kaga tafiyata. To ya ga ya gama sanin komai. Me yasa kaji ana cewa har yanzu ba a san manzon Allah ba? Ai kaga abun ba ƙarami bane. Shi sa to shi annabi sallallahu alaihi wasallam shine muradin kowa. Kuma na sha faɗa, wa'annan shehunan da kaga an riƙe su da suka kyalla ido a hallara ta la ilaha illallah.
Sai suka gano abun da yake tasarrufat da ita Annabi Muhammadu ne. Sai suka tattara gaba ɗaya, sai suka koma suka tare agunta. Da suka tare agun Annabi, suka rinka bibiyar Annabi, bibiyarsa, sai da suka gano wasu abubuwa na gwalagwalai. Shi yasa tun da duniya take ba a saba samun wani gausi a duniya wannan i gano wannan ma'arifar da ake magana akan da ba sai shi Ibrahim Yas. An yi malamai, an yi waliyai, an yi amdu, an yi nujaba'u, an yi nuqaba'u, an yi sayyahuna fil arli, an yi amdu, an zo an yi auliya'u, an yi aqdabu, an yi agawasan. Amma duk wanda izo zai abun da zai bai taɓa gano ma'arifa ba. Ka kalli girman Abul Abbas ibn Muhammad ibn Mukhtar, Shehu Ahmad Tijani kenan, jikan Annabi Muhammadu. Haka ya mata kawai, ya bata haka, ita kanta ma'arifas haka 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 ya mata, bai mata haka ba. Kawai abin da ya ce a cikin Jawahirul Ma'ani, sai ya ce da muridansa, akwai wata aba sunanta Faida, za ta zo a ɗaya daga hannun muridanmu, zai shayar da rijalai Allahu, za a san Allah ta hanyarsa, za a san Annabi Muhammadu ta hanyarsa. Kun gani ma? Za ku san ni ta hanyarsa, za ku san shi kuma ta hanyarsa. Duk wannan magana cewa Tijjani shi ya faɗa akan wa? Akan ɗaya daga cikin muridan, amma bai ce wane ba ne. Kaga in ka duba za ga cewar to shi kuma da ihanga shi Ibrahim da izo mahaifiyarsa a sai da Aisha Janka, ita ce mahaifiyarsa. Mafarki ta yi, ta yi mafarki ga ta wani fili, sai ta ga an ce nan za ki bi, sai ta biyo wata hanya, ta ga ciyawa doguwa, tana cikin tafiya sai ta ganta kuma a tsakar gidanta, sai ta ga rijiya katuwa ta cika da ruwa, sai ta ga wani wata tun daga nesa, watan ito ina la ilaha illallah tun dum, sai fada a rijiyar, ruwan yawa sama sai nutse. Tana farka sai ta samu Shak Abdullahi, mahaifin shi Ibrahim Yas. Ta ce shehi ne mafarki, duk ta gaya masa. Sai ce kafu lisaniki, riƙe harshenki, karki ko magana. Sai da ta samu shi Ibrahim Yas, aka ɗauko shi, gashi an haife shi kenan. Sai mahaifinsa ya ce ɗauko zane na alharini, ta ɗauko, aka yi idirajinsa, aka naɗe shi. A ɗauko san ina Ali Sisa, ya ce gani, ce ɗauko, ka san akwai ƙannansa, akwai 'ya'yansa, wanne darajar ƙannan nasa kuma isa sunan 'ya'yansa. Ina Abubakar Surun Bai, dama shi ya rawaito wannan karatun ma a gun mahaifiyar shi Ibrahim. Shi gani sai ce zo ɗauko sanhu, ya ɗauko sanhu, sai aka ɗaushe Ibrahim, sai aka zira shi a ciki, sai ya rataye shi aka a kafaɗarsa. Shi Abdullahi kamar wani abu ne a ciki. Ya shiru, suka yi ta tafiya, sai da aka ce daji gona wajen ɗan uwansa shi Shek Abdullahi, ana ce mai Shek Ibrahim. Sai ce Aisha ta haifi ɗa, zuwa ne kai mai huɗu ba. Sai ya karɓi Shehu Ibrahim, sai ce to wani suna za a samu? Ce duk sunan da Allah ya bashi. Sai ce to suna na Ibrahim, zan sa masa suna na Ibrahim. Ita yayi, ya yi masa addu'a, ya koma da ya ɗauko shi, sai dagon mahaifiyarsa, sai ce riƙe ɗan nan naki, wani mafarki kika yi ne? Sai ta faɗa. Sai ce to wannan watan da kika gani ya faɗa rijiya, wannan ɗan ne. Wannan ruwan da ya fallaso ya sama iwatsu ko ina, to wannan zai cika duniya. Yi masa addu'a te haka. Shi sa duk mai uwa da rai ya nemi taimako addu'a. Ka ɗauki hayati Shehu Ibrahim, za ka ga wannan magana da nake gaya ma, ai duk kuna da ita ma. Haka ta ɗauke shi, ta kalli idansa, i kalle ta, ta ce Allah ya maka albarka, Allah ya cusa ma ƙaunar manzon Allah, Allah inarka jininka da namanka da ruwanka akan san Annabi, Allah ya sa ta hanyarka za a so manzon Allah.
Allah ya baka ikon jan kaza da kaza zuwa ga manzo. Ta ta addu'a, ta ta addu'a, sai ta zo na a bayan ta yana cewa amin ya Aisha, Allah ya amsa miki addu'arki. Wannan mahutar bayan Allah ne, ta hanyar sa ma za a san Allah. Sanin ma da za a yi masa akan sanin Allah ba kowa aka yi wannan sanin ba. Haka ma mahaifinsa yi. To kaga tun da ita so kuma Allah ya taimake shi, ya fara karatu karance-karance a gun mahaifinsa, izo ya samu ƙur'ani, ya samu hadisai iri-iri, ya yi balaga, ya yi mantiki, ya yi aruli, ya yi na atul bidaya, izo ya yi Buhari, ya yi Muslim, ya yi Tuhfatul Ahkam, ya shiga karance-karance, ya zo ya karanci mantiki, ya je a 'yan shekaru ƙanana sai zama bujin malami. Sai duniya ta rinka saninsa a wannan lokacin. Ba yanda wani malami zai zo gaban Shehu Ibrahim yana ɗan shekara 35, duk iliminka da kai a baya in ka zo gabansa jahili za ka zama. Sai ya karantar da kai, ya san abubuwa iri-iri fiye da inda kake zato. Ya samu nasara ko bai samu ba? Da ya tayi duk wannan karatun nasa sai aje su ɗaya, sai koma karatun Annabi Muhammadu. To a nan fa ya rinka riƙa, ya rinka riƙa, irin wata irin tafiya, ina danna mazaje, ina dan sai da ta kai ya kai tseko. Na taɓa faɗa, shi Ahmad Tijjani a cikin Jawahirul Ma'ani yake cewa wannan abar da za ta zo a hannun ɗaya daga cikin muridanmu za ya shayar da bayan Allah Allahu. Ƙarshen mu'amala ta zo hannun Sheikh Umar Futi radiyallahu ta'ala anhu, ta zo maka kamar bal, ka san dai bal ko irin mai kumburin nan wacce ake buga mata iska. Ya riƙe ta dam ta sama, irin kuma ya ce kai rijalai, zan shayar da ku Allah, in shayar da ku Annabi Muhammadu. Duk duniya ba gausi kamata, kuma da kai na an rufe gausi. Sai suka ce to Sheikh Ahmad Tijjani ya ce faiza ce in ta zo hannun wannan gausi zai kwarara ta tenan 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 ta cika duniya. Sai ce gobe ku zo zan gaya muku. Aka tare aka cika. Malami ne da ana tofi harafin ƙur'ani ya fita, in yi tofi sai harafi ya fita bakinsa. Izo itara mutane, aka zo aka cika. Sai ce to ya za a? Suka ce faiza za ka ba mu kawai, faiza ita za kana ba mu muka sha sai mu sallama maka. Da ya tayi sai ya taka ta. In ka taka bal me za ta yi ma? Ka da kai za ta yi? Yi haka ya haka sai ta zame shi, ya taga taga, sai ta gangara gun Ashaka Muhammad Alhafizu Attijaniyu. Shi ma haka ta yi masa, igama kirare kiyayen to ba tasa bace. Ta koma gun Ashak Abdullahi Asharif Ashinjidi, shi ma itara mazaje ya yi ikirarin, ya yi ikirarin, ba tasa bace. Ƙarshen mu'amala shi da ya tayi sai wayo, sai rungume ta haka, ya ce gobe duk ku zo zan sha da ko faiza wacce Shehu Tijjani ya faɗa, ni ne ma'abocin ta, duk duniya ba gausi sai ni. In kuma da shi ya fito ya magana. Shekararsa 85 a sadda wani ya kira shi. Ibrahim kuma shekararsa 12 aka ce 16 ina Senegal, shi kuma yana Shinjidi. Tsakar dare da Allah ya taimake shi, ana gobe zai raba faiza kamar inda ya faɗa. Sai ga wani hatifi a gefen gidansa, ya Aishar Abdullahi Shinjidi, anta laisa laha anta walakin fi Senegal al'ana mawjudun. Me wannan matsayin ba kai ba ne, ina Senegal a yanzu saman mene ina nan. Sai ce Senegal, Senegal akwai wani malami bare a samu shehu har wani gausi ma ya fito a can, wani malami ne ke a Senegal? Sai koma gida, abun ya damar saboda ya ji an gaya ma wannan. Yana bacci sai ga taro tun daga sama taron har ya tunkare daga jimare, mutane ne iya ganinsa. Sai ga wani a can sama ya leko a tsakiyar taron, sai ce ana gausu zaman, anta laisa gausi, ana gausi. Sai ce to sako mana.
To a sama ya ga kawai sai ga abin ya to maka kamar haske ya kusan dukan fuskarsa, sai faɗi, sai jazaba ta kama shi. Da ya farka sai ya tattaro mu'abbiri na masana fassarar mafarki, suka ce to ka kiyaye wannan lafazin da kake, da ma wannan hasken ya same ka kona ka zai ba matsayin ka bane. To an ce Senegal, aka ce ka je ka jarraba, ya ce za shi. Ya tara almajiransa ya ce zan je Senegal, akwai wani gausi da i bayyana a can, ni ta sama ma na fara ganinsa, zan je mu zauna da shi in ga shi ne ko ni ne. Ami ije i kewaye ta Senegal, dama da ya je kana fito an yi kalle ka sai ga almajirin almajirinsa ne kai. To ya yi mandiki, ya yi karatu, da ka fito yana jin nan sai ce koma ba kai ba ne. I gama raka ɗaya kaf Senegal ba wannan gausi. Sai ya je masallaci ya zauna ina ta la ilaha illallah. Sai ya ji wani hatifi ya ce ya Asharif Abdullahi Shinjidi, ka sauka da kan la ilaha illallah ka koma kan ya hayyu ya kai mu, ita ce taka. Me wannan ba kai bane, to ka koma za a nuna ma gidan wannan gausin. Sai ya sauka, sai rinka ya hayyu ya qayyimu, ya hayyu ya qayyimu, ina tayi yana tayi. Sai ya ji wata ƙara a saman masallacin da yake kai, darararam i haka, sai ga wal wal, aka ce wannan hasken inda ya shiga anan shehun yake, anan gausin yake. Ya rinka bi yana bi sai fada gidan Shehu Abdullahi, mahaifin Shehu Ibrahim Yas. Jim kaɗan sai ga Sheikh Abdullahi da Muhammadu Halifa da Saidi Aliyu Sisa da Saidi Abubakar Surumbai da Saidi Aliyu Aliyu, wa'annan suka fito suka biyo bayan shi Abdullahi. Sai ya tadda dattijo a ƙofar gida ya haɗa gumi yana ya hayyu ya qayyimu. Sai ce min Sheikh, sai ce min Shinjidi, me kake anan? Sai ce a wajen wani gausi na zo a nan gidan. Ya ce to gausi? Ya ce ni ne. Sai ce ka ai ba kai wani san ma ba kai hanyar gausi ba kai. To ai shi akwai abun hasken da Allah ya nuna masa. Sai ce to kana da alwala? Eh, zo mu je masallaci. Aka je masallaci aka yi sallah aka dawo. Sai ce a kawo ataya da gurasa, a kawo shayi da gurasa. Sai ce ni fa ba muradi na gurasa da shayi ba, akwai ni muradi na in ga gausu, ni ne ko shi ne? In shi ne in sallama in bi shi, in ni ne kuma in ce haƙuri ya bi. Sai ce ka ce ba ni ba ne? Ce Aliyu. Ce wannan ne Sisa? Ce a'a kai ba shi bane. Ga Abubakar Suran bai ce ai ɗin nan ku ba ku bane, ai in an tarkata ku. Shi Abdullahi ce an tarkata mu. To ai ya ga shi su ne karatun garin gaba ɗaya, shi mukaddami ne. Sai ce an tattara ku wannan in dai wannan da na sani ne gausin, la ba za ku kama kafarsa ba. Sai ce to a nan gidan ba kowa, wannan shine babban ɗana Muhammadu Halifa, ba wani a ciki. Sai ce ai kuma hasken nan ishiga. Sai ce to ai sai kaninsu Ibrahim yana can ciki. Sai ce ko yau aka haife shi a nunan shi. Sai ce kai Halifa je kira shi. Yana can ciki, dama inda ike gona ce katuwa, sai iyanki can ƙarshe inda ike duk ciyayi ne. Shi Ibrahim baya kwanciya inda aka sassabe shi ma, sai tabarma zai sa irin wannan ganyayyakin haka yi. Yana zuwa ce ka zo in ji baba, ya ce to iya fi mayafinsa ito. Da ya taho daga can wannan tsoho Sheikh Abdullahi Sharif sai an go haske a goshin Sheikh Ibrahim na Gausiya, yi wata ƙara ito a guje ina cewa anta muradi, wallahi anta muradi. Izo rukunkume shi Ibrahim da ƙyar aka bambare shi, ana ka sake shi, kina a'a so nake ya zama ni in zama shi. Baban sai ce ya ne ka zama shi ya zama kai? To shi akwai abin da ya gani shi kuma uba bai san abin ba. Sai ce ɗanka ne wannan? Ya ce baka san shi ba. Ce ni na haife shi. Ce wallahi baka san shi ba. Haza sirrun azimu, Wallahi wannan wani sirri ne mai girma, da ka san shi kai ma sai kai ma biyayya. Sai Ali Sisi ce wannan dattijo ko tsufa ne fara kama ka. To ka taɓa ganin uba yi wa ɗa biyayya ba annabi ba? Kaga ba zai ba suwa inda suke ɗauka. Sai ce wallahi wannan ɗan naka, wannan shi duniya za ta nema, za a san Allah ta hanyar wannan ɗan naka wanda kai ka haife shi, amma ya fi ka, ya ninka ka ba adadi. Dan ni yanzu ka yi haƙuri da in ɗauke ka kai ƙware ban mayafin can na jikinsa in rinka yafa a jikina. Sai ya ce to abin naka babba ne. Sai ce ƙwarai da gaske akwai wani abu a jikin wannan ɗan naka. Da dare yayi sai ce da Sheikh Abdullahi, to Allah ina so a haɗa ni in je ɗakin san kwanta. Ce ɗakinsa can saura yake kwanciya, shi baya kwanciya cikin mutane, wane ma kansa yi ko kai can ciki kake. Ce ni a banni in je gunsa. Ce to gashi nan ku tafi. Ya ɗauke shi suka tafi can. Ina zuwa ya ɗauko a kanasu na Shehu Ahmad Tijjani, wato kayan sirruka. Yace ni ba Tijjani kuma ne zurfi, ban taɓa zaton ni ne gausi ba ni ba ne gausi a duniya, amma na ga wani haske har yanzu ina ganin sa a goshinka. Ko ba kowa ne zai ga wani wannan ba sai wannan Allah ya ba wannan tsarkin zuciyarsa, sai wannan Allah ya fare min kashi. Ni ba an fare min kashi bi yake ce masa, amma ba a yaye ni duka ba, dan buɗan akai kaɗan sai na gani, amma ba a gama yaye ni ba. Shi yasa na ce na zo don kai, in kai ne ka bi ni to na fahimci, ai in ni ne ka bi na fahimci kai ne. Amma abin da nake so da kai, ina so ka kama harshen ka ba mu kwana da safe akwai maganar da zamu. Suka kwanta tsakiyar dare, Sheikh Abdullahi sai buɗe ido, sai ga macizai manya-manya da kuraye da musoshi, a'a zakuna duk sun kewaye su. Da ya kyalla ido igani sai ya koma ƙasa, ija ma ya fi irfa idan, sai ce Shehu Ibrahim, sai ce na ce ɗan tashi amma a hankali. To ya ga abubuwa, ice wani abu ne. Sai ga Shehu Ibrahim ta zaune, ce ɗan kwanta ba, ɗan kalli can gefen. Sai ce wayan nan ai da su muke kwanciya. Ya ce to ka gani ido na bai saba ganin sa, lallaba ka fidda ni can. To kuraye ne da zaki da damusa, ka ko kana tsakiyar su kai baka san zaba da su ba. Sai ce ba abin da za su ka ɗauke su da kai da su ɗaya ne, in ka ɗauka za su cutar da kai shikenan magana sai ta lalace. Ya ga Shehu Ibrahim ya shiga cikinsu, ya taɓa kan wannan, ya taɓa kan wannan, ya taɓa kan duk wacce ya taɓa ta ma sai ta kama bacci. Sai ce da shi to ka gani batijjani ne kai ba? Yace ni ma haka, ai ubana muƙaddami ne. Sai ce to zan sauka da kan Tijjaniya ta, kai ma ka sauka, in baka sabuwa ka ban sabuwa. Sau tafiyar da za a yi kai yanzu a duniya ba ne san Allah kamar ka, duk wa'annan garin tarkace ne, kai duk duniya ma duk wani batijjani na duniya tarkace sunansa, in ka bayyana sai ka shafa kowa. Ni nake gaya ma wannan maganar. Yanzu ne hasken da na gani naka ba kowa ne yake gani ba. Ni ne farko a duniya wanda zan fara zama a gabanka ka sanar da ni Allah, tare da hafizin Ƙur'ani ne. Kuma kamar inda na faɗa ɗazu da ana tofi harafi ya tashi, in ya tofi harafi ne zai tashi. Amma duk wannan karatun sai ce ya ajiye su ɗaya. Shi Ibrahim ce to ai ba wani abu aka bai ce a'a na sani, ai haƙuri ai haka. Shi Ibrahim ya sauka, shi ma ya sauka, ya bashi ya bashi. Sai ce to ina so akwai wani abu da Shehu Ibrahim Shehu Ahmad Tijani faɗa, akwai wata faiza da ya ce za a raba ta a kwarara ta, kuma na san kai ne mai ita, don wannan abun ba zan gan shi haka ba. Sai ce haka ne. To ƙarshen mu'amala Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu shi da wannan mutum suna cikin maganganu irin waɗannan. Sai ce masa to ya kake so a yi? Sai ce ni abin da nake so a yi, kaga yanzu Allah ya ma wani abu mai girma, ya za a yi ka sanar da ni Allah? Ya ce to ai ka san Allah. Ya ce ai a duhu na san shi, ni a duhu na san Allah, ban san shi karar haka ba. Sai ce to so kake ka san shi karar? Ce eh. Sai ce shi kenan. To yan uwa, kamar inda na sha faɗa, akwai abubuwan da Shehu Ibrahim ya faɗa wanda zan faɗe su ɗaya bayan ɗaya, wanda su ne hanya tarbiyyatul azkar.
Idan ba kai wannan hanyar ba, to bayan da za a yi kai wasuli ka sadu da Allah, barna za ka yi, ƙarshe ma ka zama wani iri. Wanda shi Ibrahim wannan ya fara biya Sheikh Abdullahi, ya ce to kaga zan baka tarbiyya, amma sai na yi aiki a jikinka. A jikinka akwai alfu'ad, akwai kalbu, akwai jasadu, akwai nafsu, akwai ruhu, sannan akwai hilya hil a jikinka. Ya ce ma sannan kuma akwai ruhu. To waɗannan guda bakwan zan baka tarbiyya ɗaya bayan ɗaya, ka san yaya Allah yake, ya zaka kowace ya zaka saka mata Allah. Yasa ka ji an ce in ka tashi za ka yi tarbiyya, ba kawai malami ya baka mu'awwali ai ya saka barna, bai fare ma tarbiyyar da ake cewa a ce murabbina wanda zai tsarkake zuciyata, ita ce ta itan kaɗe ta, ya tsarkake jikina. Akwai lubbu a jikinka ko ba lubbu? Lubbu shine hankali. To duk wa'annan waje-waje ne. In an zo kan na Allah, tun da shi Allah a lubbunsa shi ba shi da shi, Allah bai da hankali, kai kuma kana da hankali, sai ake so a jona hankali da rashin hankali. Kai kana da hankali wanda kake so ka san shi a ma'arifa, shi kuma wannan hankalin ya kore agunsa, bai da shi a tauhidi, ya kore ba shi da wannan. Saboda me? Shi wannan lubu din makaluki ne, shi kuma Allah khaliki ne. Shi wannan hankalin bawan Allah ne, shi Allah mahalicin hankali ne, saboda haka baya wannan. Sai ake so to a cire maka wani abu, a wanke ka, a ɗauki Allah a saka maka a zuciyarka. Shi Ibrahim sai ce mata tun da kai dattijo ne, akwai ɗauraya da ake, za ka yi kwana 7, duk abin da za ka ci zama halal ne, sai kai riyaza. Abin da za ka ci halal ne, rigar da za ka zauna a yi ma tarbiyya ta halacci, tabarmar da za ka kwanta na halal ne, gidan da za ka zauna na halal ne. A wannan sati ɗayan da zan ɗora ka akai kakkai ƙarya. In kana da wani wanda ba kwa shiri da shi a rawa, ka je ku shirya. Maƙocinka ka zauna shi lafiya, kai wa iyayenka biyayya. In ba karanta Qur'ani kullum, karanta qul huwallahu kafa 100, sai kai sati kana wannan, sannan sai a ɗauki fu'adu ɗinka a fara ɗora mata la ilaha illallah, a fara ba tarbiyya. Kuma ita ma la ilaha illallah za a bata la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun la yamutu abadan, biyadihi alkhairu wa ilayhi almasiru wa huwa ala kulli shay'in qadir. Za ka yi kwana 7 kana faɗar wannan tsakaninka da Allah. Amma duk sadda ka zo faɗa, sai a gaya ma kuma meye tarbiyyar la ilaha illallah a cikin wannan fu'adun taka. Masu tarbiyya ba a yi mana haka, ba ma sa nuna mana masu malaman, kawai sa ka za a ɗaki kai mu'awwali, haka ake yi. Kuma in Shehu Ibrahim ya zo zai ma tarbiyya, in ka zo ka fito daga tarbiyya, na sha faɗa, ba irin yadda malaman miyan suke ba, haka ake ba, ba haka ake yi ba. Wai mutum ya fito daga tarbiyya, wai ka nuna masa carbi ka ce wai me wannan, ko waya mece ce wannan? To ai wannan ba ilimi ba ne, ba ilimin da Shehu Ibrahim ya karanta ba ne. Ka je ka ɗau littafinsa makaranta, ya taɓa ɗauko wani abu ya ce da muridinsa ko wanne ya tarbiyya duk ba ya sa su baga su nan manya-manya sun sadu da Allah a natse, ba su haukace ba, ba su gigice ba, ba su ɗimoce ba, aka ba su Allah lami lafiya. Da sun yi haka sai su hararo Allah. Kai kuma in an baka ba sai a ce ka je kai azkaru, ka rinka halarto wai ga Allah za ka gan shi, ka ji ba? To kai ma ai malamin da ya baka wannan ka san da kuskure. To ka zo za ka fara mu'awwali kana kaɗaita Allah, tunda mu'awwali ai kaɗaita Allah ne, ba na abu ne sabo, ko ba haka ba ne? Amma zai baka kai huduri, ko ba huduri ake ba. Hudurin nan fa da jikinka kake so wai ka ga Allah.
Da jikinka za a ba ka fara tarbiyya, kana ta halartowa Allah ya kake, ya za ka zo min kaza kaza kaza, ka kudirce wannan abun, to ya za a wanye lafiya. Yanzu a ce wannan falwaya a ce ta zama maciji, yanzu nan kaga kan ta zama maciji ta yi tsalle nan, da Allah za ka ruwan huluna da ruwan dan kwali. Allah to wa zai tsaya? A guje za a fita, ba haka ba ne? To sai zama shi Shehu Ibrahim sai nuna ma hanyar da wannan abun ba zai fito ya firgita ka ba. Tsarkake ta za sai a sa mata Allah a natsa wallahi in kai usuli ko sai ka san ma ashe sannan ma kai kake ma cikakken bawan Allah. In ba kai ba sai ga ashe san ma kai kana tafiya ne da ka, amma sai ka bi hanyarsa, hanyar da i faɗa wallahi sai ka bi ta, in ba haka ba ba za ka sadu da Allah ba. Ƙarshe sai ka zama mushriki, shirka za ka koma yi, saboda mai abin da za a ɗora ka a kai, kai ba a ɗora ka a kansa ba. Sannan a baka a ɗauko kalbinka da take da cushe, sai a bata astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, a ɗora ka akai a ce to wannan za ta tace jininka mara kyau ta zubar, ta tace ruwanka mara kyau ta zubar, ta tace tunaninka mara kyau ta zubar da shi, ta ɗora ka akan yadda ake buƙata. Astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Haka ne ko? Haka za ka tafi da ita. Za a ci to ga yanda za ka yi mata wannan, sai ta gama tsarkake ka tas. Sannan sai a ce ma kuma kullum ka yi sallah biyar a cikin jama'a, kakka bari sallah ta fice ka. Saboda hadisin Annabi Muhammadu yake cewa ba abun da bawan Allah zai kusanci bawan Allah da shi, ka kusanci Allah da shi ya kusance ka fiye da kai sallah guda biyar a kullum. In ta ratsa ka, ta ratsa ka, sai Allah ya zama hannunka da kake riko da shi, ya zama bakinka da kake magana, ya zama idanka da kake kallo, kafarka da kake tafiya. To sai sallah take fice ka, so kake kai tarbiyya kullum, kai sallah kai kadai, ba ka zuwa kai a cikin jama'a, sai ta fice ka zo ka je jona ka yi ta. To ya za a yi? To Shehu Ibrahim haka yi ci. In ka ɗauki Hayatu Shehu, Hayatu Shehu nan ɗin ƙashin goshinsa sai da ya fara fitowa saboda sujjada gaban Allah. In ya sujjada ma ya tsaye da goshin ya rinka murtsuka shi gaban Allah, sai ji ana taɓa shi a nan ɗinsa, a nan zai ji ana taɓa shi ana cewa ɗago haka, Allah ya karɓi wannan sujjadar da kake masa. To kai ba haka ke yi ba, kai sai a ce ma za ka yi wa sallar yo na shi kuma haka ake cewa. Kaga a nan kai tarbiyyar Shehu Ibrahim ɗin ka sake ta, shi yasa ma sai ka ja ma a rinka zagin sa ba, saboda ba haka ake ba. Shi yasa kullum muke cewa ƴan uwa ga littattafan sanan duk da ya bayani baka je ka ɗauka ka karanta ba. Shi ilimin wannan yana nan, ilimin ma'arifa ba na ma'arifa ba a allo ike ba ko a littafi, a nan yake. Amma sai ka tsarkake fatar jikinka wannan kwansan, sannan nan ɗin kuma ta karɓa. To kaga ƴan uwa, wannan ita ce ta dame mu, kuma tila dole ko mun ki ko mun so, wallahi sai mun dawo wacce hanyar ta Shehu Ibrahim in muna son mu zauna lafiya, ba za mu rinka shiga matsaloli ba. Kuma da ya rashin lafiya a asibitin London ya kwanta, ai duk kun sani haka ne ko? Da yawan nan rashin lafiya a nan, darajar kwanciyarsa da ya asibitin, duk mara lafiyar da yake asibitin aka ɗauke nauyinsa kwana 40, duk abin da za ka ci da wanda za ka sha da za a yi ma aiki magani ko aiki za a yi maka ba za ka biya ba. Kuma aka cincirundu a masallaci, a asibitin ya koma masallaci.
Shehu Ibrahim tun yana tsaya ka yi sallah ta kai a zaune zai, kuma a zaunen za a bi shi jajaye da baƙaƙe da farare, haka ake masa. Ga hayatu shehun nan da nake faɗa, ai kun santa, in ba haka bane wani fito ce ba haka bane, ai kun karance ta. Ice Naziru ɗansa ne, yace na ce zo, ina Ali Sise ice zo, ina Abubakar Sirrin bai zo, ina itara su ce to zan ba ku nasiha a cikin dai wannan littafin, ka je kasuwa ko gobe ka siyo shi. Shehu Naziru ina rubuta, Shehu Ibrahim yana faɗa. Kaga ɗansa ne na cikinsa, shi kuma uba ne. Ice Naziru, ice na'am, ice ka riƙe Allah gaskiya ne shi kadai bai da abokin tarayya. Kai sallah guda biyar a lokacinta. Naziru ka riƙe Shehu Tijjani, ka riƙe Annabi Muhammadu. Uba ne ike wa ɗansa wannan nasihar. Kar ka bari sallah ta fice ka. Kullum zuciyarka ta ɗan fare manzan Allah. Ice gaya wa ɗansa na cikinsa, i tuɓe hularsa, kawo hannunka, iba sai ya ɗora masa anan, ice mai kaji? Ice baba ina jin tafasa. Ice to ƙaunar Annabi Muhammadu ce ta ciki na, ita nan dame ta kamar fura da nono. Kai ma ina so Naziru ka zama haka. Duk abin da ya sha manzan Allah ka je ka yi shi. Duk abin da ya kauce hula annabi ka rabu da wannan abin ko me shi. Uba ne jagoran duniya yake gaya ɗansa na cikinsa. Mara uba idan ya ji anewa mai uba faɗa me zai ba zai laɓe ya ɗauke wannan abun ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Ice da annabi aka sanni, da shi kuma za a ƙyale ni. Duk wanda ibi ni, ice Naziru duk ƙasar da na je ba alfahari ba, duk girman malamin da yake ƙasar sai na ɗauke shi na sa shi a juna na ci gaba da harkata akan ƙaunar manzon Allah. Ba haka ba ne? Yanzu ba gashi ba, ka ga yin wanda ake biyayya irin Shehu Ibrahim ko akwai shi? Waye mai almajirai irin nasa? Akwai shi? Yanzu da a ce zai dawo duniya a zahiri a ce gashi, ya za a yi? Kana jin an ce gashi ya zo za a gan shi, ba za a murmutu ba? Sai dai a hau helicopter da shi, a yau ƙasa-ƙasa da shi, irin haka ana feso mana ruwan sanyi. To haka za a yi, saboda tafiya ta yi tafiya. Kuma ka duba duk wani babba a Najeriya, duk wani babba, duk wani malami mai sa rawani a Najeriya, muridin Shehu Ibrahim ne. Wannan ta ishe ka ishara ita kadai. Ka ji malami ana faɗarsa. Wallahi na taɓa gaya muku, na sha ganin hoton Sheikh Dahiru Bauchi radiyallahu anhu. Wallahi a gaban Shehu Ibrahim ba iya sa hula, ba iya sa takalmi a kafarsa. Duk tafiyar da za a yi kafarsa ba takalmi, in dai ga Shehu Ibrahim a tsaye a gurin. To da Allah ya kalli wannan abu. To saboda Allah wannan ai kai daga gani ka san to wannan Allah ya keɓance shi da wasu abubuwa daban. Kuma ana yin taron Shehu Ibrahim, in an zo karatu ake ji abu kawai ka je in ganka ka ganni shikenan kawai haɗuwar Shehu Ibrahim. To ayin dan karatu ne me za ka je ka ji abu? Hayaniya ma ba za ta bari ma'aika duk wani babban malami ga wani malamin da in ka je gabansa za ka yi jazaba, shi kuma a can jazaba yake. To yaya? To haka ake. To ya je baba ma ga babata. To ba haka bane? To haka Shehu Ibrahim fa yau duniya. Da Allah mai wannan matsayin bai kamata mu muridansa ba mu rinka ja ana zaginsa. Kuna hawa midiya kuna kallon yadda wasu mutane fitinannu suke masa, kuma duk mu muke janyowa, mu muke janyowa. So don me za ka fito ƙarara kai ifsha'i sirri ka ce wai ka yi usuli ka zama Allah? Waye kai? Duk kun sani ko ba sani ba? To kaga me ya janyo haka? Kaga baka ba hanyar da Shehu Ibrahim yake bi za ka samu tarbiyya haka kai wannan matsayin, kuma ma ka kai ba ma haka ake cewa ba, ba haka ake cewa ba. Mu kuma sai mu ɗauka mu ce kawai yaro ƙarami sai ga yana cewa kaza. In fa ka ji lafazin da ake, in dai ka ji wallahi sai ga abun gaskiya gaskiya da Shehu Ibrahim zai da wallahi duk ya yanka masu wannan aƙidas. Kuma wallahi ba 'yan Tijjaniya ba ne, Ba 'yan Shehu Ibrahim ba ne, ba 'yan faida ba ne. To ai faira rahama ce. Kai ka ce ma ba ka san faira, mu duk ba 'yan faira ba ne, ba haka ba ne? To amma su suna cewa 'yan faira ne, amma fa in suka yi wata barnas sai ka ji ma kai ba ka san fairas. Duk ba suke janyo ma ake kyamata ta ba. Faida fa ba wani abu ne, faida Annabi Muhammadu ne. Waye baya san sa? Amma da suka fito suke faɗi wasu aƙidu na wasu maganganu kuma an kase musu magana. Shi yasa ni nake musu magana, nake cewa bai kamata ba. Har waya suke ai kaza, in ce da Allah tsaya, duk wannan ni ma na yi usulin, tsaya in gaya maka ji. To ai na yi, amma na san hanyar da ake bi a yi. Ka samu Allah a cikin nutsuwa, ka san waye kai. Amma kai ka zo kana ta surutu, kai ka je ka yi ma'arifa, ka yi usuli, ka zama me ka zama? Ka gani? To mun gani a rubuce Shehu Ibrahim idan ya baka tarbiyya manya ma ike biyawa ba yara ba. Na sha faɗa sai ka gama. Yanzu wannan Sheikh Abdullahi Ashem shekararsa 85, amma da Shehu Ibrahim ya fara auna shi, fara jefa makaratun, ya aka da shi, ya aka lauje ya fara bashi ce ga ciyawa can Abdullahi ki yanko mana ita. Ije idan ikan ciyawa zai yanka, sai ji ta ce la ilaha illallah, sai ya bar laujen a gushe rogon Shehu Ibrahim. Shehu na zo zan yanka, tana faɗa sunan Allah, ya ce yanko ta, kai ce ai ba za ta yanku ba, a jikinta tana wannan. Sai ce to koma baka samu ba tukun. Ka gani? To mu yanzu wannan malami ne zai ce tafi ka yanko ciyawa ta ce la ilaha illallah? To ai baka ba hanyar da za ta faɗi wannan abun ba, shine kawai dalili. Amma idan da za ka bi wannan hanyar da Shehu Ibrahim faɗa, shikenan magana ta ka dama shi ɗora ka akai, amma ka bi hanyar da ya ɗora ka akai. To amma rashin bin wannan hanya sai ake samun matsala. Sannan kalma ta biyu ta uku, za a ɗauko wato nafsunka, nafsu, sai ai ma haka da ita, ka karanta ya man yahulu bainal mar'i wa qalbihi. Ita za ka fara saka Allah ya wanne yake zaune tsakanina da tsakanin zuciyata, waye wane ne? To sai Shehu Ibrahim ce ka fara yin wannan tuku. In kai wancan na fu'adu, kai na kalbu, sai a baka ya man yahulu bainal mar'i wa qalbi, ya wanda kake zaune tsakanin jikina da zuciyata. Kuma kakkai huduri, ba a zogon kun huduri ba, ma'ana kakka halarto da Allah ya zo ma, a'a kawai sa aka ce ka yi ta tuku, ta ratsa nan din naka tuku. In kana yin ta kai kanka zaka fara jin wani abu. To duk ba ma bin wannan hanyoyin yan uwa, saboda Allah ya za a mu je kan yanda muke so. Shi sa muke ta tuntuɓe, muke ta gwabza tuntuɓe, ko mun ki mu gyara. Gyara wannan shi Ibrahim radiyallahu anhu ya gama aikinsa, ya gama aikinsa. Abin da ya kamata kawai mu je mu ce da Allah wani littafi ne wannan karatun yake, yana littafi kaza, yana kaza. Amma samun da za ka yi wa Allah ko baya littafin. Wacce hanya in ta samu shine wubin sai ka ji Allah, shikenan an gama. To amma in baka bi wannan hanya ba, to ya za a samu wannan dacewa? Kaga ba za a samu dacewa ba. Kuma na ta faɗa, wani a cikin ku wallahi i daure i jarraba, ba ma mu'awwali ba. A gobe in ka koma gida ka samu ɗaki ka share, ka fesa mata turare, ka rufe, ka miƙe tsaye, ko kana zaune kana la ilaha illallah, Allah fito in ganka. Wallahi ba za ka yi awa ɗaya ɗakin ba, a guje za ka fito. In ka wasa shi ka zama a zuri, kana gudu ana riƙe ka, waye ka Allah ne gashi nan. Kaga an samu matsala. To shi yasa huduri baya yiwuwa sai an baka sirrin huduri. Shi yasa kullum nake cewa da malaman muƙaddaman da suke bayarwa ya kamata su ji tsoron Allah, su daina bai yara abin da ba haka Shehu Ibrahim ya faɗa ba. Su je gaban Shehu Ibrahim, shi da Shehu Ibrahim ya ce duk wanne wusuli, in dai kai wusuli har abada ba kai ba damuwa a duniya da lahira. Kuma zai tattara 'yan wusuli idan kasu a hannun Annabi Muhammadu. Ba hisabun ma ba za ma su ga yadda ake hisabu ba. Shi sa kowa yake so ya yi ai ba don wani abu ba.
Kowa ina so Allah ya taimake shi wannan abu. To amma a gaskiya yan uwa, wallahi sai mun gyara tafiyar. In ba mu gyara ba za mu samu matsala. Shi sa na taɓa ba da wani misali a bakina, za ka ji wannan misalin da na bayar, na yi shi kuma na ma sake shi. Nake cewa akwai Annabi Ibrahim Halilur Rahman, sunan mahaifiyarsa Liyutha, mahaifinsa Taraha, wan babansa Azara, kakansu kuma Nahor. An gane, ya zauna a garin Kan'ana wanda aka haifa a Damashka, shi Annabi Ibrahim kenan. Kafin da suka yi zamani shine Namarud ibn Kan'ana. Duk gaba ɗaya waɗannan sun wafati. Waye dawo a cikinsu? In ka ɗauke manzan Allah, duk duniya Allah bai wani kamar Annabi Ibrahim ba. Duk annaban Allah ai wafati. Da ya zo shi zai wafati ma, da ka san ba mai tsoron mutuwa kamar Annabi Ibrahim. Tsoron mutuwa ne da shi, baya so ma ai magana mutuwa, kuma annabin Allah babba. Ko bai taɓa cin abinci kaɗai ba sai ya samo bako. Annabi Ibrahim kenan. Da ya tafi neman bakon, ya yi nisa, ya yi nisa, kawai sai ga wani tsoho tukub. Sai ce, dattijo yaya? Sai ce, ana abil sabil. Sai ce, ah, kai na zo nema, zo mu tafi. Ashe Azra'ili janyo gidansa, bai san Azra'ili ba ne. Ya tafi nemo bako sai ya ɗauko mutuwa gida. Allah izo ya shiga da shi, ya ce zauna a nan. Saratu ta ce na ce bai Ishaqa abinci kawo, ɗansa kenan Annabi Ishaqa. Yi ba shi abinci, izo ya ce gashi baba, ya ce shigo ka bakon nan. Sai ka bako. Bako ka san su mala'iku ba sa cin abinci, sau da haka wannan bako sai ya ɗauki abin kamar tufa, idan ya ci haka a idan Ibrahim sai ga ci yake, sai ta rinka burtsuwa nan tana zuba. Sai ce, dattijo shekarun ka nawa ne? Sai ce, kai ai zan yi shekara 145. Annabi Ibrahim sai ji shi ma shekarunsa 145. Sai ce, kai dattijo amma kai wannan tsufan haka? Sai ce, to ya za a yi 145? Annabi Ibrahim ce, to Allah ni dai da irin wannan tsohon ina cin abinci na batan baki, Allah ba na son mutuwa, amma kwara ka jani togunka kawai. Sai burin mutuwa. Saratu ta shigo sai ta ga fuka-fukai a nan ɗin bakon wannan, shi Annabi Ibrahim ba a nuna ba, sai ta ga fuka-fukai suna kuɗewa haka. Annabi Ibrahim sai fita, ta leƙo ta kuma gani, sai ta fashe da kuka. Sai ta ce, sai ce ya ke kuka? In ji Annabi Ibrahim. Ta ce ba komai. Da ya shiga ɗakin sai ta raba bakon baya nan. Sai ce kin ga kin koran mun bako, bako ya zo an ba shi abinci kina kuka, sai ga ko don abincin da aka ba shi ne. Ta ce kai haƙuri, wani abu na gani a jikinsa. Sai ce ba wani abu da ya gani a jiki, ni ban gani ba sai ke, ni fa annabi ne. Da ya tafi turakarsa wacce ba a shiga sai ya tadda bakon a ciki. Ya ce malam ba a shigowa nan ba. Sai ce a shigo man kaji. To ba a shigo masa nan. Ya ce shigo kaji. Sai ce to ai in shigo menene? Sai ce dan matsoyi matsoyi. Ce to ni Azra'ili ne. Ya ce a kai ba Azra'ili ba ne. Ya ji mutuwa. Sai ce ni Azra'ili ne. Sai ce to ya aka yi, me ka zo yi? Sai ce ya Ibrahim wallahi abubuwa ne suka zo. Sai ce ya ne abubuwa, wani irin abubuwa? To mutuwa ce ta zo. Ka gani sai ike gaya masa. Sai ce masa to dattijo yanzu abubuwa ba a shirya ba, ba a yi komai ba, kawai sai ka zo. Sai ce ai shirin agun Allah yake, in Allah ya tsaro ma shi agunsa in ta ƙare, ko ka shirya ko baka shirya ba shi kenan. Sai ce to kai a wani lokaci za ka ɗauki ran mutum ya ji daɗi bai gigice ba? Ya ce to sai dai ka yi alwala kai sujada gaban Allah, kana ta kiransa muna ɗaukar ranka aka, shi ne za ka ji kamar ina ɗan tsira ma allura kaɗan. Ka ji ba wannan za'iƙa ɗin kaga an janye ta, amma fa kamar allura fa a soka ma ita a zare, a caka ma a zare, shine kana gaban Allah ake tausaya maka. Ka san ko yaya? Sai annabi ya ce to bayan haka bai ce a shine mai sauƙi. Sai ce to yanzu wai kai to yanzu ne ko sai ka je ka dawo?
Ka san mutuwa ba mai santa ba, dole take zuwa ne. Sai ce ato ka'ida dai da Allah ya ce yanzu ne, sai dai za ku yi munajati da shi shikenan. Sai ce a'a shikenan, to fito waje. Sai ce a aini nan ba mai gani na bar da kai, yanzu a ɗakin duk wanda shigo ba wanda zai gani. Annabi Ibrahim ya ɗau buta ya yi alwala ya shigo ciki, ya ce to gani, ya ce to sujada za ka yi? Sai ya ce sujada zan yi. Da ya sujadar, a zara'ilin sai ya matso kusa da shi, sai ya ce to kana ji ko ɗan matsa tukun kaɗan. To ai ɗaukar ran za a yi ne. Wallahi ƙarshen mu'amala dai in yanke, goshinsa yana ƙasa aka zari ransa. Saratu ta leƙo sai ta gan shi a sujada. Ishaqa ya leƙo, kwanansa 7 ba a san ya mutu ba. Kawai ya shiru a sujada. Saratu sai ta ce to kai babanka har yanzu sujada, doguwar sujada haka. Yana zuwa da ya taɓa sai ya bingire, aka san ya rasu. To kaga Annabi Ibrahim Halilur Rahman. Akwai Annabi Musa ɗan Imrana, sunan mahaifiyarsa Yohanasu, aka ce Suwaiba. Sunan wansa Haruna, ɗan ammunsa Ƙaruna. Kafirin da suka yi zamun da shi ɗan Bul'amu, Samiri, Fir'auna, Hamana. Duk waɗannan sun mutu. Kaji wani ya dawo? Duk annaba nan ba na ba a san inda aka binne shi ba sai Annabi Musa. Ba malamin da mai littafin da ya ce ma an gagawa Musa a waje kaza. Wallahu alama ake cewa. Na bibiye ta, na bibiye ta, amma ƙarshe a daji ya mutu Annabi Musa, ba wanda ya san kabarinsa. Da kwanansa ya ƙare a can, rami ya yi rami ƙato, ya je bakin gun ya tsuguna, ya ce Allah in ka kaddara zan mutu, Allah na mutu in faɗa nan ka turo iska ta rufe ni. Haka aka yi. Ya yi ramin ya tsaya kusa da gun, yana mutuwa iska ta tura shi ta baje gun, shi kenan. Ba a ba wani mai littafi da ya rawaito annan Musa ya mutu an binne shi a waje kaza. Kwana ya ƙare. Kuma ka gazance ike da Allah. Ka ji ya dawo? Kaga baka ji ya dawo ba. Saboda shi tsari na Allah in kana so ka san shi to ka bi shi a hankali, hankali ake bin sa. Akwai annabi Nuhu haka aka yi da shi. Akwai jagora gaba ɗaya annabi Muhammadu. Shekara 63 Allah ya ɗeba masa, amma Allah sai ya taron mala'iku a sama. Ice ruhi mai tsada mai girma da ni Allah ban da kamarsa a farfajiyar la ilaha illallah. Ya je ya isar da aike na, kuma ya dasa mun la ilaha illallah, ya dasa mun sallah, ya dasa azumi, abinda annaban baya suka kasa duk yayi mun a cikin shekaru kaɗan, shekara 23 annabi ya dasa wannan aiki. Shekara 20 ma, shekara 3 annabta ce bai kira ba, shekara 10 ya kira a Makka, 10 a Madina, nawa kenan? 20. Waccan shekara 3 ta annabta ce a kan kansa, ba manzo ba ne a zahirinsa. Amma ka ƙarshen mu'amala me ya faru? Allah da ya tara mala'iku gaya musu haka, ba mala'ikan da bai firgita ba. Suka ci har marami ne mai wannan matsayin ice ai alƙawari na yi ne zai dawo gona, kowa zai dawo gona. Mala'iku ba sa taɓa zaton manzo Allah zai wafati, su ba sa ka haka, sai dai kawai Allah ya ce a zo a ɗauke shi a kai shi gunsa kawai, haka suka zata. Sai Allah ya ce akwai abin da ya tsaro ne, shi Allah ya tsaro wani abu, haka za a yi. Jibrilu je kai ma bushara, bushara ma shi aka ce ai masa. Yana dutsen Arfa haka hajjinsa ta bankwana, Jibril izo ya ce Allah ya ce a gaya ma al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'imati. Da aka saukar da wannan aya, ita ce aya ta ƙarshe a Ƙur'ani. Sai ce Jibrilu ya ce na'am, haka ne, ya ce haka ne ya Rasulullahi. To kaga iya nan aka bashi, ba ma wafatin a gaya man ba, amma ce ita ce aya ƙarshe. Annabi da ya dace haɗa sahabbai gaba ɗaya, sai karantar da su wannan, aka yi ta murna, aka yi ta murna, kai har ta kai aka haɗa kuɗaɗe, aka shirya walima ƙatuwa. Sai aka ce wa ake jira ne? Sai aka ce Abubakar Siddiqu ake jira.
Idan Abubakar Siddiqu ya zo zai ba da kuɗin da ya fi na kowa, saboda ana sai a sai shanu, a sai raƙumai, a sai dabino, tufaru, man inibi iri-iri. Wannan mai zai wa annabi walima, an ga farkon Ƙur'ani, an ga ƙarshen Ƙur'ani, kuma an yi imani da shi, an dasa la ilaha illallah. Akan haka aka zo aka samu Abubakar, idansa ya faɗa, ya loko, hawaye ya jika gemunsa nan jagab. Ce Abubakar, ya lokacin murna da jin daɗi da nishaɗi, lokacin shauƙi kake kuka? Ice ya ba zan yi kuka ba, habibi zai rabu da habibinsa. Wannan ayar tana mana nuni da wafatin manzan Allah ne. Ga kuɗi an haɗa, suka ce to muna zuwa. Aka zo aka samu Sayyidi Aliyu dan Abu Talib, ce eh haka ne, amma dai kamar ba haka ba, ai shi annabi ba zai wafati ba, in ji Sayyidi Ali kenan. Yace ba wani mai mawafati, bayan mutuwar tasu ce, rayuwar tasu ce, to a zai mawafati? Sai ya hau jazaba, da yake sufi ne, ina daga cikin ahalin suffa shi Sayyidi Ali. Kaji abin da ya faɗa. To ƙarshen mu'amala me ya faru? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da Jibrilu, ka je ka samu manzo Allah ka ce na tsaro ma shekara 63 ya cika daidai, amma ina so ya dawo gare ni, ya ciri daga duniya ya dawo jina. Daga kansa ba wani annabi, abin da yake a ƙarshe kawai tashin alkiyama, ba za a kuma turo da wani annabi ba, ba wani abu da zai faru bayan shi, alkiyama ce kawai aka fuskanta. Yanzu alkiyama aka fuskanta, ko kana so ko ba ka so, ita aka sa a gaba, alkiyama kawai. Kuma kai duk ran da ka mutu alkiyama ka ta tashi, jira kawai za ka yi. Shi sa ahalin kitabu suka ce to ai su sun san in ka mutu a nan sai ka tashi a wani garin, a wata kala, a wani gidan. Ba haka suka ce ba? Su kuma su Abazal mai suka ce qalu tilka izan karratin khasira fa inna ma hiya zajaratu wahida fa idza hum, haka Qur'ani ce. Suka ce ya annabi, ka ce mu zama ƙasa mun radaddage, Allah zai dada mu? Ce ƙwarai kuwa. Qalu suka ce tilka izan karratun, in dai waccan maimaitawa gaske ce, za mu mutu Allah ka idada mu, khasira, to mun yi asara dan ba za mu yadda da shi ba. Allah ya ce ka gaya musu fa inna ma hiya zajaratu wahida, tsawa ce guda ɗaya tak, fa iza hum bi saira, sai su gansa a wakin kabarin su. Magana ta kare. To ƙarshen mu'amala Jibril izo da bishara gun manzo Allah. Ce Allah ya ce a gaya ma ina buƙatar ka, ka ciri daga duniya ka koma wajensa, zai ɗauke ka daga duniya. Ran yaushe? Ce Rasulullah, Litinin ce ta kawo ka, Litinin ce za ta karɓe ka. Yace haka ne Jibril, ne murna ne shauki. Wata ruwaya Allah ce a baka zaɓi lokacin da ya ɗiba ya yi, amma kana son zama kai zaman ka a duniya, ran da duk ka ga damar za ka je gunsa sai ka faɗa, sai a zuwa tafi da kai. Shi zaɓi ya kama. Ice a Jibrilu, ai ina shauƙi in koma ga Ubangiji na, ina jin daɗi, Allah ya ce zan koma gunsa, ai na gama, na yi aike na lafiya, na ja bayan Allah zuwa la ilaha illallah. Shikenan magana ta ƙare. Kaga manzo Allah ne fa ake wannan maganar da shi. Mala'iku gaba ɗaya Allah ya sa a ɗau tutoci gaba ɗaya, a jera mala'iku dama, gaba, baya, hagu, a ba su ulwiyatun, koraye, farare, jajaye, na tara ruhin Annabi Muhammadu, suna ta kiran la ilaha illallah, ana salatin manzo Allah. Haka sama fa ta rikide gaba ɗaya. Allah ce rana ki ɗan janye hasken ki kai sauka a duniya, bishiyoyi ganyen su i kore ya ƙasa lub lub lub, ƙasa ta ɗan tsoro da ciyayi koraye yab yab, ko ina ka duba. Kaji yadda Allah ya wa annabi. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala da ya faɗi wannan, annabi sai sauri sai ya tara sahabbai gaba ɗaya, sai ce to wannan wata wata ne? Suka ce Almuharram. Na gaba fa? Wane na gaba? Na gaba fa? Ce to Rabbi Awal zan koma ga Ubangiji na. Sahabbai, ya Rasulullah, ya ce a'a, ai Allah shine alhayyu alqayyum, Mu ya gaya mana, shi ya kirkiro mutuwa, ya ce kowa zai wafati, kuma wafatin nan da zai shine gaskiya Allah ma. Tashin alkiyama ya take wani akwai Allah, in ba tashin alkiyama to Allah ma babu shi, mu ma babu. Me yasa ake cewa kowa i tanadi ko yaya? Ai akan haka ne, ba wani abu. Ka bi shari'a, ka bi tauhidi. In ka ce zallan tauhidi za ka koma, to duk sai ka ba jama'a addini gaba ɗaya. Amma ka ɗau shari'a, ka ɗau tauhidi, sai ka jera, sai ka tafi lafiya, ba za ka samu hauma hauma ba. To in yanke ƙarshen mu'amala, annabi sai ce na gayyata duk wani sabi, aka cika aka cika, kowa ana so a ji mai manzo Allah zai ce. Sai ce na zauna da ku lafiya, mun kafa la ilaha illallah da ku, an yi kaza an yi kaza, na san kun mun laifi kun mun kuskure, amma duk wanne mun laifi a nan, wannan na sani da wannan ban sani ba, Allah ka shaida ni na yafe musu. Ka je da manzo Allah ya faɗa. Ya shiru jum kaɗan sai ce in akwai wannan ne laifi a nan kuma ya faɗa in ba shi haƙuri, in na biya ne in biya, in na rama ne irama. Ukashat ibn Muhsin sai ce ya Rasulullahi, sai ce aka Ukasha, sai ce mun je yaƙin Hunainu, ka ɗaga bulala haka ko dabba zaka da ka dai ko ya aka sai ka zuga mun a bayana, amma ina gani ya Rasulullahi ka baka kula ba. Sai ce eh Ukasha ta a'a da ki mutum ana sane. Sai ce to ina neman afuwa. Ya ce ya Rasulullahi in ba za a damu ba zan rama. To haka ne ko haka ya ce ai in ba za ka damu ba zan rama. Annabi ce ai ba damuwa, ai shi isa aka ce in an samu afuwa ai. Yace ya Rasulullahi za a yi afuwa amma dai zan dan rama. Shikenan sai ce Bilal, ce na je ka gun Fadima ka ce ta baka bulalan nan. Bilal ya tafi hanya ina ta kuka ina mammarin kansa tau tau duk idan doke jikinsa. Da izo iga wani mutum ya ɗaga hannu yau annabi haka kwara ma a ce Allah bai halicce shi ba. Fadima ta ce na ma'aiki yana gaida ki, ki ba da bulala. Me zai Ukasha ibn Musin dama ba zuciya ɗaya ke zama da annabi ba yake ce mata. Wai annabi ya haka waya da ke shi a baya. Dan duka ma ba ma in ma an yi ma dan kaɗan ne, amma ya ce wai sai ya rama. Annabi buɗe baki ce ina neman afuwa, ce wai ya ma'aiki in ba za ka damu ba zan rama. Annabi ce a zo a rama. Ta ɗau bulalar ta ɗan kwakwaɗa kanta, kan bulalar ta taɓa jikin baba ba ta fara taɓa jikina. Ta kwakwaɗa ce kai Bilal mu je, ni tsokar manzo Allah ce rama a kaina. Sai ce ki haƙuri, akwai Hassan da Husaini da Aliyu suna nan gaban manzo Allah. Ta ce Hassan yana nan, Husaini yana nan, Aliyu ma yana nan, to kai ma bulalas. Aka zo aka manzo Allah bulala, sabai kowa ya ɗaura fuska, wani ma aka ce Ukasha wai irin kai din ai za mu haɗu. Irin ka ce ai ba wanda bai mako daga tsakanin masu zungurunsa da muntsininsa haka suka riƙa Ukasha. Sai manzo Allah ya ce to ga bulala Ukasha, ina bashi sai ya riƙe ce yawa ita ce kuwa. Sai Abubakar ya ce Ukasha muna tsaye wani abu ya taba jikin wannan ko ruwa ne ba za mu yarda da shi ba. Sai ya ƙwaya bayansa. Sai annabi ce Abubakar baka ji Allah ce wala tadhir wadhiratan wudhra ukra, wani baya laifi Allah ya dora wani, kai da kai kai za a yi wa kai haƙuri. Abubakar koma can ka zauna. Umar ya tashi shi ma annabi ya gaya ma. Usman ya tashi shi ko alhubu sai ya fada gidan annabi Muhammadu. Sai annabi rinka jin motsi a daidai katangar, sai ce kai waye nan? Har Rasulullahi Ali ne. Labiyan mai kai a ba kuma sai ce fito to. Sai ga zabgegen takobi a hannun Aliyu, cire kansa zai ba. Sai ce Ali me haka? Ya ce ya Rasulullahi ai ware kawai kan yayi shi ai masa an so an je gun Allah duk abin da za a yi sai ai. Kaji sai di Ali. To su ba za su yadda a taɓa manzon Allah a gaban su ba. Ƙwara su ɗauran yanzu ba an yi yaƙin Uhudu ba ko? Ka duba a yaƙin Uhudu Abdullahi bin Qami'a aka ce kakka taɓa kowa sai manzon Allah shi za kashe mana. Washi kakka taɓa kowa sai Hamza. Aka ɗabu kakka taɓa kowa sai Abubakar. Duk aka rarraba aka ce wa'annan an kashe su an kashe addini gaba ɗaya. In yanke da aka zo yaƙin Abdullahi bin Qami'a ya ɗau wani mashi zabgege ya dubi setin bayan annabi.
Annabi haka ito a guje a guje cillo annan mashin nan, mashin ne to da ƙarfi. Musu abiya ka sai ga mashin nan ta gefensa ya to inuwarsa mashin ma ya gani. Idan ka tsalle i wata ƙara sai rungume bayan annabi. Mashin da izo ita ki bayan Mus'ab ibn Umair, ya karya kashin bayansa, ya faso ta nan ya taɓa hanjinsa ya fito. Shi Mus'ab ibn Umair hanji bai fito idin guri jikin annabi, sannan suka faɗi. Da aka juyo da shi aka zara mashin ana mayammar da hanjinsa, sai ake cewa ku tsaya ya Rasulullahi, bai dai taɓa ka ba ko kaji bai shafe ka ba? Ce ai Musa bai shafe ni ba. Sai ce to ai dama ni na ɗaurai na ne na fanshe ka da shi. Sai ga wani ɗan jini a jikin mayafin annabi haka ike sa ake cewa Abubakar, wannan mayafin naku yi sauri ku goge wancan jin na jikin annabi, kada Allah ya kama ni da laifin dan me na bar jini na ma ya taɓa na manzo Allah. Kuma ka duba aikin da yau annabi, dan jinin can ma da ya taɓa mayafin annabi shi haushi ya ji, kuma wannan shahada ya. To haka sabon manzo Allah suke, ba sa bari wani kis abu girma ta gaban annabi. Me yasa kaga mu kullum muke cewa ai idan mun ci taɓa annabi a yanzu in ya ci fuskar annabi dama abin da ake kashe shi ake. To ai shari'a ba za ta yi ba. Kun zo kuna ta cewa an kai ƙara, me za a yi masa? Sirarewa za a ce fita nan ka gudu. To su sabai wallahi sai sun kashe, ba kai saka gudu ba, tara tara ma za su yi maka. Haka suke yi, su ba magana suke ba, yan sun ƙuru suke. Ya ga annabi kaza ki ale shi, kai mu haɗa kai a waje kaza, sai dai a ji labari wani ya mutu. Zo ce ya Rasulullah, ai mu muka je shaƙe shi muka yi a gida, maganarsa ta ƙare. Ko sahabi ne kai in ka taɓa annabi wallahi sai sun kashe ka. Haka suke yi, su ba su yadda ka shigo cikin su tabbatar da ga illa ka su ƙyale ka ba. Ƙarshen mu'amala sai dai Ali ce to kai Ukasha, ka san ni da annabi yanda muke? Ice na sani. Ice to ni annabi ne, annabi kuma ni ne shi, ka zo karama a jikina. Ikwaya bayansa. Sai Hussein ya kwanta a bayan Aliyu, ice to ni ƙurrata ainihin Rasulullahi ne, ice ni sanyin idan manzon Allah ne, yassa ita ta haife ni, in ka taɓa ni kamar ka taɓa Fadima ne, in ka taɓa ta kamar ka taɓa jaddi Rasulullahi, karama a jikina. Annabi ya kamo Ali, ya kamo Hassan, ya kamo Hussein, ya ajiye su ku ɗaya. Allah ya san matsayinku a wajena, ya san matsayinku a gunsa, ku yi haƙuri. Ukasha ya ce na'am, za a yi afuwa ko za a rama? Ce ya Rasulullahi kaɗan zan yi. Wai za a rama ɗin amma kaɗan. Wallahi sabai a kowanne fita a guje na ƙara, saboda su gani suke abin ba zai ba. Ukasha ga bulala haka ake sa ake Ukasha bari bari Ukasha ka bari ba. Annabi ce Ukasha matso rabu da su. Yi matso ya ɗaga hannunsa haka ya ce ya Rasulullah sanda ka da ke ni ba mayafi tinkin bayana ne. Ukasha ya matso ya ɗaga bulala kowa ya haka kawai. Kuma ka san fa inda ya doka ko wallahi in za a mai da su yan wuta wallahi sai sun kashe shi. Dan wallahi in suka fito a guje suka tukume shi ko la ilaha illallah. Ai kan ma annabi ya magana tun sun gama ma aiki. Da ya daga annabi ina buɗe bayansa sai ya ga wannan khatimin annabta na manzo Allah. Ya kamar zai kwada sai ya cilla ta baya sai rungume bayan annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Sai ake cewa wallahi baka taɓa dabba tsawa ba bare ka dake ta bare mutum. Sadda Allah ya aiko ka kan musulunta, ni ne wanda nake fiƙe ƙashi da itace sai in ɗan binne shi dan ka taka. Ka ji asalin abin da ya fiƙe ƙashi ya ɗan zuzzuba ma ƙasa dan annabi ya taka ya fasa ƙafa. Toron nan sai ya biyo ta hanya annabi ya taka ba shi ya fasa ma ƙafa. Yayi maganin, yayi maganin, magani ki warkewa. Sai wani ce masa kaga wannan ciwon naka in kaga ka warke annabi ne maka addu'a. Izo ya samu manzo Allah ce Rasulullah kafa ce an taka kashi an yi maganin, an yi maganin ta ki warkewa. Annabi ya masa addu'a ya warke. Sai wata wata ce to wallahi idan kaga ka samu nasara a wajen Allah sai ka taɓa tinkin zallan bayan manzon Allah. Hanyar da zai taɓa babu sai hanyar ta zo.
Hanya ce ta zo masa. Waye da ke ni rama? Ya ce gani, kuma ba dukan nasa aka yi ba. Sai yake gaya manzan Allah, ya ce an ce sai fata ta taɓa fata ka Allah zai mun afuwa. Sai manzan Allah ya kamo hannunsa ya da shi gabansa. Ya ku tarin sabbai na, kun san dan aljanna tun a nan duniya? Ya ce to wannan dan aljanna ne, jikinsa ya taɓa jikina. Sannan kuma kowa sai ce wallahi Allah ya taimake ka, Allah ya taimake shi. Ka gani? Shi sa shi Annabi Muhammad alaihi salatu wasallam lokacin sallah ya ko ƙarfe nawa ta yi? To saboda kaga in mun duba za mu ga cewa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam kaga abun da ya faru kenan ƙarshen mu'amala har ta kai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam wafatin nasa igangaro izo dab dab da zai yi, ya rashin lafiya, sai a ɗauke shi daga nan ɗakin Annabi fa sai a kai shi nan, a kai shi nan. Sai Abbas sai tattara matan manzala ce kai ku zo. Abbas wan baban manzala ne. Sai ce da Allah ku yi masa afuwa, ya rashin lafiyar na ɗakin ɗaya daga cikin ku. Suka ce to ya zaɓi ɗakin da ike so masa afuwa. Sai ya ce nan ɗakin waye? Aka ce ɗakin Aisha. Ce to na a ɗakin Aisha. Shine dalilin da ya zauna ɗakin Aisha. Ya zauna ya rashin lafiya ɗakin sai da Aisha radiyallahu ta'ala anha. Ya zauna, Aisha ga ta ɗakin, Fadima ga ta ɗakin, Hassan ga sha ɗakin, Husaini ga sha ɗakin, Sayyidi Ali ga sha ɗakin. Haka aka yi jiyar. In yanzu ta ɗora kan Annabi a nan Aisha, in Fadima ta jiwo sai ta ce ɗan matsa, ta ɗaukan mahaifin ta ɗora a nan. Sai Hassan ya ce umma matsa, sai ya ɗora kan Annabi a nan. Ran nan Abdurrahman kanan Aisha da ya shigo hannunsa akwai asuwaki, sai Annabi haka izira asuwakin ido. Aisha ta san Annabi, ya Rasulullah kana kallon asuwaki ko kana son asuwakin? Sai haka. Sai ta ce kawo Abdurrahman, sai ta karɓa ta buɗe hannun Annabi sai ta samu asuwakin sai ta rufe haka. Sai Annabi ya kalle ta izira mata ido, ta ce ya Rasulullah ko wani ɗan tauna ma ilau? Sai haka, saboda tana gane abin da Annabi yake so. Ta ɗauka ta tauna ta tauna ta tauna, sai ta buɗe hannun Annabi ta saka masa haka. Sai ya kalle ta ce ko in goga ma? Sai haka. Ta goga ma, ta goga ma, ta goga, sai ya kalle ta ko ni ma in goga? Sai haka. Ta goga ma, ta goga, ta ce ina alfahari a wafatin Annabi, danshin bakina ina shiga bakinsa, danshin bakinsa ina shiga bakina. Ta ce duk matan Annabi kaf ba ne ya samu wannan sai ni. Sai Annabi ce ta bashi ruwa, aka ɗebo ruwa sai ya sa hannunsa a cikin ruwan sai haka a fuskarsa shi Annabi. Har lokaci ya yi, wata Rabi Awwal ya kama, Jibrili izo ya gaida Annabi. Ya Rasulullah, mala'iku fa sun yi sansani a sama'u kawai, ta'aziyya kawai nake karɓa tun ka ruhin ka izo. Sannan Allah ya ɗauko gidauniya ta ɗabi'o'in manzan Allah da mala'iku 70,000, sababbi ne ma mala'ikun Allah ya ƙirƙira. Ya ce Jibril zama jagora, ku je da Azra'ilu, in an ɗauko ruhin a wannan gidauniya za a saka. Wannan ta sa suka sauko Madina. Azra'ilu shi zai zo sai ya taho. Sai Allah ya ce Jibrilu ka gaya Azra'ilu kafai je ya ce ma kawai ya zo ɗaukar rai, a'a, kar ma ya faɗi mutuwa a tare da Annabi. Inda kowa zai mutu shi Annabi ba mutuwa zai irin ta kowa ba, haka zai ba. In yi je iman ladabi iman biyayya. Azra'ilu ko da ije ƙofar gina an ce assalamu alaikum ya ahal baitin nabi. Sai Fadima ta ce baba sallama ake ce leƙa ki gani. Da ta leƙo sai ta ji kashariya tsikar jikinta yar da ta kalli Azra'ilu. Waye ce ki ce baƙo ne. Sai ta dawo ta ce baba wani baƙo ne, gashi balarabe kyakkyawa, amma da na kalle shi baba sai da duk gashin jikina ya tashi. Ce ne shigo. Azra'ilu ya shigo haka a balarabe, da ya kalli Annabi a kashin gide bai iya takowa da kafarsa zuwa gaban manzo Allah ba.
Sai ya hau kan fuka-fukan gwiwoyinsa ya rinƙa rarrafe ina jan jiki a hankali a hankali, izo i kara gwiwarsa da gwiwar manzan Allah, ya ɗau fuka-fukansa ya ɗora a kan tafukan manzan Allah. Ice ya shugaban annabawa, shugaban halittar sama da ta ƙasa, ta farko da ta ƙarshe, Allahu yana gaida kai. Ice waye? Ta ce Azra'il. Na ce to kai ne Azra'il? Ce ne ya Rasulullahi. Ya me ka zo yi? Sai ce a'a, zuwa ne in ka ziyara, kuma an yadda za a yi abin. Ya yi ladabi ko bai ladabi ba? Ya yi ladabi. Annabi ce haka ne, amma Allah ya ce in ba a so a yi abin yanzu a bar shi. Ce a'a, haba Azra'ilu, ai ina bege ina shauƙin koma ga a zo a yi abin. Ce to ai ba yanzu yanzu a yi ba, zan dan jinkirta haka, akwai mala'ikun da za su. Sai ga Jibrilu da mala'iku 70,000 ya rako su. Yace to ni zan tafi sama saboda mala'iku suna nema na a kansa, ni ake wata aziya a sama. To wannan ta sa Jibrilu alaihi salam ya tafi. Asuba ta kusan ketowa ranar Litinin, Bilal ya ga annabi bai fito ba, ile a ƙofar gidan cikin sauran annabi, as-salatu khairun minan nawm. Sai ce Fadima kira Bilal. Bilal ba zan iya fitowa ba, amma ka ce Abubakar Siddiqu ija sallah. Izo ice ya ku jama'a, annabi ko dan nauyi samu a jikinsa, Abubakar ya ce kai sallah. Aisha ta ce ya Rasulullah ba zai iya sallah ba, raguwar zuciya ce da shi. Aka yi sau, aka yi iƙama, Abubakar ya yi haka. In an yaka me za a yi? To shi ihu ya yi, ihu da kyau. Annabi sai ya jiyo ihun, sai masallacin ya rikici. Me kun a ce Allahu akbar, to shi Abubakar ihu ya saka cewa yau gashi inda annabi yake tsaya ya kasa fitowa, yau zai wafati, kuma shi aka ce in sallah ba zai iya ba. Masallaci har gitse suke ta buge-buge, suka zama majizubai. Annabi iji ana ta ihu, Fadima me yake faruwa? Ta ce kaji kaji baba. Ita ma sai kuka. Sai ce kira mu Falal dan Abbas da Abbas da Aliyu. Aka kira, sai ce ku ban ukaza sandata. Sai dogara ita ce Aliyu kamo nan dina, Abbas roƙo nan dina, Falalu dafe bayana ku daga ni. Aka daga annabi, i dogara akan sanda, sannan ya haka yace ku tafi. In aka taka ɗaya sai huta. A haka sai da aka shi alƙiblan masallaci na Rauda ya zauna. Da ya zauna sai ce ku ji tsoron Allah. Allah ya yi alƙawarin dukkan bayansa za su tame shi. Ba kwa ganin annabawa kaza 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 kaza, ba kwa ganin mursalai kaza kaza. To ba mutane ba, mala'iku ma Allah ya ce ba zai ƙyale su, ya kashe su. Ku yi haƙuri, ku yi sau ai sallah. Annabi yana zaune sai ce ina Abubakar? Ya ce gani. Ce tsaya a bayana kai, zan yi sallah a zaune, ku a tsaye. Abun da ne Abubakar ka yi, ku kuma abun da ya ku yi. Haka aka yi sallah. Annabi da ya sallama sai ya juyo ya ce ku riƙe sallah, ku riƙe sallah, ku riƙe sallah. In kun yi sallah biyar, ni annabi na lamunce muku aljanna a gun Allah ran alkiyama. Dan Allah ka yi wasa da ita ba. Ran da zai fati fa yi sallah karewa, dan ka san girman sallah tana da girma. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala annabi alaihi salatu wassalam da ya gama sai ya ce a mai da shi gida, aka mai da shi. Sannan Azra'il ya shigo, sai manzo Allah ya ce Aliyu zo. Ya ce zan yi wafati yau, ba zan fice yau ba. Allah maganarsa gaskiya ce, tawa da na gaya muku gaskiya ce. Idan ne wafati kai Aliyu, kai kaɗai za ka wanke ni. Falul ɗan Abbas da Abdullahi ɗan Abbas da Abbas da Kusamu ɗan Abbas, wa'annan su riƙe ni ka wanke inda kake so. Ali in rai ya rabu da jiki sai yanda aka yi da mai jikin Aliyu. Idan ka game mun wanka sai kai idraji na da likafani guda uku, ka naɗe ni, ka ɗora ni akan gado, ku saki labulan ku fita. In kuka ga labulan ya fallau fallau ina ta duka Madina, iska tana kaɗa ganyayyaki ƙarƙashin bishiya, ina jijjiga ina motsawa, To a wannan lokacin ne Allahu zai sauko daga sama ya shigo nan ɗakin, shi zai fara mun sallah. Idan ya zo ya mun sallah, sannan ku kuma sai ku yi taku. Kaji yadda annabi ya gaya musu duk abin da ya faɗa suka yi. Sai ko suka ga wannan abun da annabi ya faɗa, labulan ƙofar ɗakinsa kamar ya tsince kansa da kansa. Bishiyoyin Madina ba ganyen ba, ƙasar ne yake girgiza, wajen yake rami. Aka shiru. Ran Litinin yau fati, Litinin aka wanke shi, Litinin aka yi mallaka kafani, Litinin aka yi kabari, aka yi Lahadi ba a sa shi ba, su ba su yi sallar ba. Talata ba a yi sallar ba, ba a saka shi ba. Laraba ba a yi sallar ba, ba a saka shi ba. Sai tsakar dare ran Larabas sai aka ce da sabai kafa a kuskure, ga abin da annabi ya ce a yi masa, a yi masa mana. To abin da yake faruwa, da ka riko likafanin annabi za a ce to a ƙasa za ka iya sa annabi, annabi Muhammadin za ka sa, to ka je ka saka shi. Allah sai ka ji karatun ya fi ƙarfin ƙwalwarka, sai ka kasa saka annabi, sai ka ajiye, sai ka fashe. Shi sa aka kasa. Sai da Allah ya ce Jibrilu ku je ku taya su, ba za su iya yi ba. Jibrilu aka turo. To da aka zo kuma za a yi sallar ma, aka ce ya za a yi wa annabi sallah, irin tamu za a yi koyaya? A nan inda inki aka kwantar da shi a haka aka yi sallar. Aka ce wani ce to ya za a ma, aka ce ya za a ma, ai shine alƙibla. Bare a ce wai a je a gyara shi kamar inda ake gyara namu. Shi ne alƙibla, shi za a kallata. Wallahi sun manta nan ce gabas. Annabi aka yi ƙawanya inda ake Ka'aba, haka aka yi masa. Kowa shi ike kallo kawai. An manta ma gabas ake kallo, an manta da gabas, ga gabas. Shi kaɗai a duniya aka taɓe wannan manzo Allah, kowa shi ike kallo. Kuma da aka tsaya sai aka ce to wajen sallar waye imam? Sai dai Ali ce liman Allah ne, ya yi sallarsa, kowa ya tasa sallarsa. Ba a samu wani liman har yanzu wanda aka rawaito ya shige wai yewa annabi sallah, babu shi. To limami Allah ne ya sallarsa, kowa ba sai zo ya tasa ba, a fazazan a fazazan, ɗai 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 ɗai, haka aka yi ta. Wannan ta sa ƙarshen mu'amala annabi sallallahu alaihi wasallama gashi a kwancen, ga sabon suka shiru. Sai wani ce to wai za mu ce masa irin yadda muke matattunmu addu'a, shi ma haka za a yi masa? Aka ce ato ba da yawan ne ya sani, amma ga sai di Ali can, aje a kwatanta a kusa da shi. Wani zo kusa da Ali ya kalli annabi sai ce Allahumma agga, zai ce firhu. Sai Ali dode mabaki ce kai fa baka da hankali. Sai ce annabi laifin mai maka? Ya ce babu. Ce to shi ba a gafirhu ba ne, kai ne a gafirhu. Tun Allah ya ce inna fatahana laka fatahan, to kuma me kake nema? Shi tuni bayi da laifi, shi kaɗai zai je gaban Allah bai da laifi ko na ƙwaya zarra. Kowa zai je da cuku-cuku da annabi Muhammadu, saboda shi zalla ne. So da haka babu wannan. To ƙarshen mu'amala wallahi mala'iku ne, idan sahabi ya kama ya riƙe zai an ce saka shi za kai, to saka shi, in zai saki sai Jibril ya haɗa hannunsa da likafanin sai ya riƙe, sai ya ji an riƙe shi kam kam, sai ya ji an ja shi kawai shi wannan sahabi. Kuma ka san in Jibril in riƙo ka da turjiya, to wa za ka turjiya? Jibril ba ya ma turjiya, haka zai janyo kawai sai dai a ji an saka. Haka aka yi. Da aka saka annabin a ciki, mai gudu yana gudu, mai ihu yana, mai tsalle yana, mai tumami yana yi. Haka fa aka yi ƙarshen ma'amala annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka aka zo zuba ƙasar ta gagara, sai mala'iku ne suka zuba ƙasar. Su sabai kawai kallo suka, ƙasa tana mulmula kanta tana shiga, ta gyara komai da komai, mala'iku ne suka yi. Sannan aka sa matakan tsaro a wajen, shikenan. In ka zo za ka tsaya daga can kai ziyara ka tafi. Haka aka rinka yi annabi, aka ce duk wanda ya kalli annabi sai dai ce Allah ya ba mu albarkar wannan, amma ba kai ma addu'a Allah ya gafarta masa ba. Shi tuni to shi ike gafarta mutane, to shi wace gafara za ka nema masa? To Allah ya samu dace. Lokacin sallah ya ko? To masha Allah, ma ƙara samun yi sallah. Masha Allah.
Ƙara lafiya.